أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda maudu'insa shine halin mutum jarinsa, kashi na uku. A yau ma za mu ci gaba da tattaunawa cikin wannan baituka na Asha'irul Misri, Hafiz Ibrahim, wanda ya yi wannan baituka ne na yau specifically akan rayuwar mata, musamman masu aure da kuma iyayenmu mata. Malam yake cewa: malli bi tarbiyatin nisa'i fa innaha fi sharqi illatu zalikal ikhfaqi. Al-ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Al-ummu ustazul asatizati al-ula shagalat ma'asiruhum madal afaqi. Al-ummu rawdun in ta'ahadahu al-haya birriyi awraqa ayyama iraqi. Ana la aqulu da'un nisa'a sawafira bainar rijali yajulna fil aswaqi yadrujna haythu aradna la min wazi'in yahzarna riqbatahu wala min waqi yaf'alna af'alar rijali lawahiya an wajibati nawa'isil ahdaqi fi durihinna shu'unuhunna kasiratun ka shu'uni rabbi saifi wal mizraqi. Kalla wala ad'ukum an tusrifu fil hajbi wat tadyiqi wal irhaqi. Laysat nisa'ukum hulan wa jawahiran khawfa ad-diya'i tusanu fil ahqaqi. Laysat nisa'ukum asasan yuttaqa fi duri bayna makhadi'in wa dibaqi. Fatawassaɗu fil halataini wa ansifu fasharru fit taqyidi wal itlaqi. Rabbul banati alal fadilati innaha fil mawqifaini lahunna khairu wathaqi. Wa alaykum an tastabina banatukum nural huda wa alal haya'il baqi. Wannan bayani malam ya warware kusan duka matsaloli da ake ciki tsakanin ma'aurata da sauransu a cikin waɗannan 'yan baituka gwargwadon hali. Ga abin da malam yake cewa, yake cewa: malli bi tarbiyatin nisa'i, wane ne yanzu ni kam a ganina wane ne yau zai tsaya ya riƙe tarbiyyan mata, ya kula da tarbiyyan mata? Fa inna hafi sharqi illatu zalikal ikhfaqi, domin rashin tarbiyyan mata shine sababin rushewa da feluwa na ƙasashen gabashin duniya suka samu. Yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha, ita uwa, yana magana akan mata in general, tunda in ka auri yarinya yau, gobe, ina nufin bayan wani ɗan lokaci, ita ce za ta zama uwa ɗin. So ya ce al'ummu madrasatun idza a'adattaha, ita uwa wata makaranta ce wanda in ka kula da wannan makaranta ka tanada ta, a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi, to gaba ɗaya ka shirya ka gyara wani generation ne guda na al'umma wanda zai zo ya zamo yana da tsari, yana da tarbiyya mai kyau. Ya ce al'ummu raudun, ita uwa kamar wata gona ce, in ta'ahadahul haya, kamar irin gona ce ta fure wanda in har ka ba shi daman da zai rayu birri ta hanyar shayar da shi abin da ya kamata a shayar da shi a kan lokacin da ya kamata a shayar, auraka ayyama iraki, sai kaga ya fitar da ‘ya'ya, ya yi yabanya duk irin yabanyan da ake so. Ya ce al'ummu ustazul asatizatul ula, ita uwa ita ce ustazu, malamar malamai na tun a matakin farko, shagalat ma'asiruhum madal araki, wanda dukkaninsu abin da yake shagaltar da su, abin da ya fi ƙarfin tsawon lokaci a kuma kowane yanki na duniya shine ba za su iya irin aikin da uwa take yi ba, komai irin ilimin malami. Ya ce ana la aqulu da'un nisa'a sawafira, to kar ka ji malam yana ta yabon mata da iyaye ka ɗauka yana gaya maka a rabu da su haka su ci gaba da yin abubuwa na komai da komai a rayuwa. A'a, ya ce ana la aqulu da'un nisa'a sawafira, ba wai ina cewa ku ƙyale mata su rinƙa yawo bainar rijali tsakanin mazaje, ya julna fil aswaqi, ka saki mata kai tsaye kawai su ta yawo a cikin kasuwanni, ko ina ka shiga ka ga mace, ko ina a ce matar wane, ko ina zaka ganta, yau zaka ganta, gobe zaka ganta, jibi zaka ganta. A'a. Yadrujna haisu aradna, suna yawatawa duk inda suke so, lamin wazi'in yahzarna, babu wani abun da suke tsoron shi, Yahzarna riqibatahu, babu wani mutumin da suke gani wanda ba ana suna tsammanin yana lura da su, saboda haka ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba. Wala min waƙi, babu wani abin da zai hana su aikata wani abu, kada a yi haka. Ya fa'alna af'alar rijali, kada ka bar mata su zamo sun koma su ne suke aikata aikin mazaje. Lawahiyan an wajibati nawa'isil ahdaqi, sai zamo sun yi watsi da ayyukan da kuma su ne ayyukan mata. Ayyukan mata suna da yawa, saboda ita mace ita ce za ta kula da gida, shi karan kanshi gidan, ita za ta kula da yaran gidan, sannan shi ma mai gidan ita ce za ta kula da shi. So ya ce fi durihinna shu'unuhunna kathiratun, a cikin gidajensu su mata ayyukansu yana da yawa. Ka shu'uni rabbi saifi wal mizra'i, kamar irin sha'anoni da ayyukan da mayaƙi wanda ya fita da takobi da mashi yake ayyuka, yake da ayyuka da yawa a filin yaƙi, ba wa ya san iya aikin mutumin da ya fita filin yaƙi. To haka su ma mata ayyukansu yana da yawa a cikin gida. Ya ce sa'an nan to ba wai ina cewa kuma a bar mata sakaka ba ne ba fa. Kalla wala ad'ukumu an tusrifu. Sa'an nan kuma ni bana roƙonku, bana kiranku da cewa ku zamo kun tsananta fil hajbi, wajen katange mata a cikin gida, wata diyiki wal irhaqi, da ƙuntata musu da takure su, ya zamo ko ƙofar gida matarka kai ba za ta fita ba, ana irin wanda ake cewa matan kulle. Yace laysat nisa'ukum hulan, su matan nan naku fa ba wai wasu kayan ado ba ne kamar sarƙa da agogo da ɗan kunne, khawfad daya'i wa jawahir, ba wasu kuma gwalagwalai ba ne ba su mata, khawfad daya'i tusanu fil ahfaqi haqaqi, wanda dan tsoron kada su ɓata ko dan su lalace sai a rinka zuwa a ɓoye su, a sa su a cikin jaka a kulle, kamar ka saka abu a cikin jaka ka kulle ka ce kai matarka in dai ta shiga gidanka ba za a ganta a waje ba, ba za ta taɓa fita ba. Yace laysat nisa'ukum athasan yuqtana fid dari baina makhadi'in wa dibaqi. Yace kuma su matan nan naku ba wai wasu kayan gida ba ne ba da ake ajiye su ake kula da su a cikin gida kamar jere irin na durowa da kwaba da kayan ado na cikin ɗaki. Waɗannan mata ba haka ba ne ba, su ma mutane ne. Yace to me za ka yi idan kana so ka guje wa wannan matsala ɗin? Yace fatawassadu fil halataini wa ansifu. Abin da za ku yi shine ku nemi matsakaicin lamari tsakanin halaye guda biyu. Kada a barta ta zama kullum tana kan hanya, kada kuma a ɗaure ta ɗaram a cikin gida kamar wani durowa da aka ajiye ko wani kujeran ɗaki kawai ya zamo shikenan ita kullum tana nan guri guda. Yace fa sharru, sharri inda sharrin yake kasancewa fit taqyidi, ya zamo ka ɗaure ƙafanta ɗamar a jikin gadonta ba za ta fita ko ina ba, wal itlaqi, kuma ya zamo ka sake ta gaba ɗaya, sai ya zamo wabtagi baina zalika sabilan, sai ya zamo a samu ɗan sassautawa kuma a samu gurin da za a tsananta gwargwadon hali. Sa'annan malam ya ci gaba da baka bayani, ya ce rabbul banati alal fadilati, kuma ku yi ƙoƙari ku tarbiyyanci ‘ya'yanku akan halaye na ƙwarai. Inna hafil mawqifaini lahunna khairu wathaqi, a cikin wannan halaye biyu ɗin na a daidaita, kada a ya zamo an sake su sun tafi. To a tsakanin uwa da uba a nan ne suke da igiyar da za su yi riƙo da ita su ‘ya'ya mata. Sa'annan kuma ya ce wa alaikumu an tastabina banatukum, kuma ku yi iya ƙoƙarinku ya zamo nural huda, ‘ya'yanku sun gane menene haske na shari'a, kun ba su ilimi na addini. Wa alal haya'il baqi, kuma ku ɗora su akan kunya tabbatarciya, ya zamo ‘ya'yanku mata a kowane hali suna tafiya ana tsammanin a ga tafiyar su ma akan hanya ta bambanta saboda tarbiyyar da aka ba su. Wannan shine inda za mu tsaya, kuma shine ƙarshen wannan shiri mai suna Halin Mutum Jarin Shi. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu da waɗannan baitoci, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.